Injiniya Salisu Muhammad Gombe, shugaban ƙungiyar Izala ta jihar Gombe, ya ce manoma su kula su bar sayar da amfanin gonansu domin guje ma shiga talauci bayan wahalar da aka sha na wata da watanni.
To kira ga su manoma ɗin 'yan uwana shine mun yi noma mun samu, to mu yi gaggawa mu kwashe abin da Allah ya ba mu. Muddin yanzu an wuce lokacin da in dai ba matakai za ka ɗauka na masu tsaro a gonan ka ajiye ba, to da zarar amfaninka ya yi, in masara ce ka girbe ta, to ka gaggauta ɓare ta, ka tattara kayan ka dawo gida ka jira wake. In gero ne ya yi, an tabbatar da zai sussuku, a sussuke shi a dawo da shi gida. So shi ne mafi alkhairi. Sannan ta fiskan sai da amfanin gona kuma, kullum muna jawo hankalin junanmu da cewa ko ma wane lokaci ne ka yi noma, ka sha wahala, ka je ka dawo, ka gama samun amfanin gona, sai wani ya zo ya nuna maka kuɗi. Idan ana sai da buhu naira 60,000, ya ce ma zai saya 65 ko 70, sai kana lissafin in ka sai za ka samu kaza, sai ka tattara amfanin gonanka ka je ka sayar. Wani ma yana taren gero yana tare an yanke shi, kai wani ma ni na ga wanda aka yi ciniki ba a yanke ba. Aka yi kiyasin za a samu buhu kaza, aka ba shi kuɗin buhu kaza, suka zo da inji aka yi, ana girbewa ana sussuke shi. To wannan mutumin idan kaka ta yi ko rani ya yi, menene bambancinsa da wanda bai noma ba? Ko kuma me bambancinsa da ɗan kwadago wanda za a ba shi kuɗi ya je ya maka noma, ya ma leburanci? Ai duk ɗaya ne.
Kana shugaban addinin ya kuma jin hankali ga ɓata gari da ke satan amfanin gona, ya ce da su kaucewa yin hakan domin aikata hakan sake sanya kansu a cikin wata fitina ne.
To amma sai gashi ana zuwa ana ainihin ta'adi wa mutane wanda ba shi da iyaka. Ni kaina abin ya shafe ni. To amma kiran da muke ga al'umma shine na farko dai a ji tsoron Allah subhanahu wataala, a sani cewa abin da za ka je ka ɗiba a gonan wani ko a gidansa ba zai fitar da kai daga talauci ba. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ba zai yafe maka haƙƙin bawan Allah da ya sha wahala ya tsururuta ya tanadi kayansa ka je ka kwashe masa a lokaci da Allah ba zai yafe maka ba. To ka ga abin da za ka ɗiba ko dai ko ci za ka yi, ka ci ka yi amfani da shi ka cinye kai da iyalanka shi da su haramun. Sannan yana jiran ka ranar alkiyama Allah subhanahu wataala ya tirke ka ya maka hisabi akai wanda baka da abin da zaka biya da shi, ƙarshe sai dai ka sha azaba.
Daga ƙarshe shugaban Izalan ya kirayi manoma da su bar jira sai gwamnati ta tallafa musu fara aiki da abin aljihunsu, musamman ma a wannan noman ranin.
Ba wanda zai yanke tsammani daga rahamar Ubangiji, Allah ce sai ɓatacce. Amma idan ba don wannan ƙa'ida da ƙangi da Allah subhanahu wataala ya sa mana ba, na cewa ba a yanke tsammani daga rahamar Ubangiji, da sai mu talakawa manoma mu ce mun yanke tsammani daga taimakon gwamnati a cikin harkar noma. Yanzu ana maganan an gama noman damuna za a shiga na rani. To noman damunan wane taimako, wane tallafi gwamnatin ta yi wa talakawa wanda suka ji daɗi suka yi noma da shi? Ina rantse maka da Allah, da don taimakon gwamnati ne da noman da aka yi ma ba a yi shi ba.
Hussaini Sani Babangida daga Gombe a Najeriya.